Sai sa na sa hangenmu makomar jama'armu. Sai kila wasu sun samu labari a cikin ƙungiyoyin da ake, sai aka appointing ɗina political desk officer na youth, nake representing ɗin Pan African Parliament, aka bani appointment a United Nations. Na samu ƙalubale da yawa a wajen iyalina da 'ya'yana. Kowa ya sani yanzu yara ƙanana a smarter than manya. Yaro ɗan ƙarami zai duba waya, ya duba Google, sai ya gane menene amfanin wannan abin da ka samu, meye kuma amfanin abin da ɗan majalisa ya samu. Zan ba ku ɗan ƙaramin tagadiri. 'Ya'yana suna makaranta a nan Majiya. Ba wanda ya san dalilin da ya sa na cire su. Dalilin da ya sa na cire su shine kawai suna researching ne, ya aka yi na faɗi zaɓe. Kuma yara sai suke ba su information, ai an faɗi ne saboda kaza, an faɗi saboda kaza. Sai suke da wani tunani haka a zuciyarsu. Da na tafi sai na ce ni ba zan yi wannan aikin ba, ina son in bi wannan maganan na hange na makomar jama'a. Allah ya gani na haƙura da wannan aiki, ko da ma ba na tashi cikin kuɗi ba ne da nake da wani dogon buri. Buri na shine ko yanzu Allah ya banna haka, na gode ma Allah. Menene zan iya zuwa in ba da gudunmawa? Wa'incan makaman ba zan iya zuwa directly in ba da gudunmawan ba a nan, amma wannan in Allah ya ba mu nasara, akwai abubuwa da yawa a cikin hangenmu makomar jama'anmu da na yi tsare-tsare.